Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Jamhuriyar Nijar na yammacin wannan rana, wato ranar 31 ga wannan wata na ɗaya da muke ciki, a wanda kuma rahotanninmu za su mai da hankali ne duba da wasu abubuwan mamaki da suka faru a Jamhuriyar ta Nijar. Za dai a iya cewa dai tuni wato ƙwarin gwiwar da sojojin Nijar ɗin suke da shi ko kuma wato hujjojinsu na fice daga ECOWAS ya fara tabbata. Domin a yanzu haka dai wato ƙasashen BRICS sun fara zawarcin Jamhuriyar ta Nijar, inda aka hango Firaminista Mr. Mohamed Lamine Zeine yana tattauna da wasu daga cikin shugabannin waccan ƙungiya ta ƙasashen BRICS, wanda kuma ake ganin cewa ƙasashe ne masu tattalin arziki ƙwarai da gaske, domin kuwa ficewar wato Nijar ɗin daga ECOWAS an fara zawarcin su a ƙasashen duniya. Dama dai ba ana nufin Jamhuriyar ta Nijar za ta yi zaman kanta ba ne kacokan, a dole za ta nemi haɗin gwiwar wasu ƙasashe kamar yadda ƙasashe masu 'yanci ke yi, wanda dai haka siyasar duniya take tafiya. Dole ne sai ka haɗa kai da wasu daga cikin ƙasashen. Sai dai kuma raba gari da ƙasar ta wato ko kuma ƙungiyar ta ECOWAS na zuwa ne daidai gaɓar da sojojin ke kallon cewa ba su amfana da komai ba, sannan kuma akwai matsin lamba da ƙasashen ke musu bayan da aka ƙaƙaba musu takunkumi, kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta kasa yin komi a kai. Da farko dai an fara ganin cewa tamkar akwai ganganci cikin wannan mataki da Jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗauka na ficewa daga ECOWAS. Sai dai yanzu bayanan da ke fitowa na samun haɗin gwiwa tsakanin wasu manyan ƙasashe da Nijar. Wato Firaminista Mohamed Lamine Zeine dai ya yi taron gaggawa ko a jiya da wasu shugabannin ƙungiyar BRICS. Sai dai kuma sakataren wato ƙungiyar ECOWAS ɗin na sashen Afirka ya nuna damuwarsa matuƙa, inda ya ce suna jin takaicin ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso, domin kuwa suna da matuƙar muhimmanci a cikin mambobin nasu. Wannan dai ke nuni da cewa lalle ficewar ta Nijar da wato Mali, Burkina Faso za su wato ba da mamaki ƙwarai da gaske, kuma dole ne yanzu haka za su ƙara faɗaɗa wato haɗin gwiwa da kuma haɗin kansu tsakaninsu a yankunan Afirka gaba ɗaya. Ya zuwa yanzu dai ƙasar Jamhuriyar ta Nijar ɗin na da ƙasashe kusan 11 wanda suke goya mata baya, da kuma ake fatan cewa matuƙar sabon kuɗin ta ya fara aiki a waɗannan ƙasashe ne za ta fara kasuwancin ciniki da wato sayar da sayarwa da harkar ɗanyen mai da kuma tirabulin, ma'ana wato shige da fice wanda ya shafi jiragen ruwa da ma jiragen sama. Yanzu haka jirgin Nijar Airline yana aiki kacokan ko kuma a ce a ƙasashen Mali, Burkina Faso. Yanzu haka kuma babban fatan da Jamhuriyar ta Nijar ɗin take da shi shine samun wato kaiwa mataki na gaba na samun haɗin gwiwar manyan ƙasashen duniya.